Zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ma'aji. Kotun ta ci gaba da sauraron shaidun da gwamnati ta gabatar, inda yau aka gabatar da Mustapha Abubakar, ya kuma yi bayanin abin da ya sani, inda ya ce ya dawo daga aiki da daddare, sai ya ga ɗan China yana buga ƙofar gidan, kuma bugun ya damu maƙota. A lokacin da ya bar layin da wasu mintuna, yana dawowa sai ya ga mahaifiyar Ummita a waje tana ihu tana cewa zai kashe Ummita. Hakan ya sa ya shiga gidan, sai ya iske ƙannenta suna kuka, kuma ya gan shi da ita marigayiyar a cikin ɗaki, kuma ya ga wata wuƙa a hannunsa, ga ƙofar ɗakin a kulle. Hakan ya sa ya shiga ta taga, inda ya same ta kwance cikin jini. A nan ne suka ɗauke ta zuwa asibiti. Shi ma shaida na huɗu, wato ɗan sanda mai bincike a sashin manyan laifuka da ke Bompai, wato Inspector Chinda, shi ma ya shaida wa kotun cewar ɗan China da kansa ya ce shi ne ya kashe Ummita, har ma ɗan sandan ya gabatar da kotun wuƙar. Daga ƙarshe dai an kammala karɓar shaidun, kuma kotun ta ɗage zuwa gobe domin ci gaba da karɓar wasu shaidun.
Kotu.
To Allah ya ji kan musulmi.